Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi! Sabon bidiyon Idris Madaki ya bayyana, inda ya fito ya tona asiri, ya faɗi irin hare-haren da 'yan ta'adda suke shiryawa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, waɗannan labarai labarai ne masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakin su akan wannan magana da Idris Madaki ya fito yi akan irin hare-haren da 'yan ta'adda suka shirya wa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka wannan bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata ka saurara ka ji abin da yake faruwa a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan labarai, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wasu al'amura da suke faruwa a yanzu haka, wanda mai sauraro, a yanzu haka waɗannan labarai masu matuƙar muhimmanci ne dangane da al'amuran da suke faruwa a cikin ƙasar ta Nijar. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar tana fuskantar ƙalubale akan matsalar tsaro, kamar yadda 'yan ta'adda suka sako ƙasar a gaba. Duba da irin yadda duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar zai bayyana irin yadda 'yan ta'adda a kodayaushe suke da burin ganin cewa sun kawo ƙarshen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma a yanzu haka Allah baya ba su nasara a kodayaushe, domin kuwa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna tsayawa tsayin daka, haka zalika suna fafutuka wajen ganin cewa waɗannan 'yan ta'adda ba su yi nasara ba a kan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda idan ba za ka manta ba, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka duk wani wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar zai fito ya faɗi irin ayyukan da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yake yi a yanzu haka, da kuma irin yadda yake marawa dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin baya akan su kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda. Wanda a yanzu haka Idris Madaki ya fito ya yi wani tonon asiri akan 'yan ta'adda da irin hare-haren da suka shirya wa ƙasar Nijar ɗin. Ga cikakkun labaran, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.
To madalla, ina yi muku godiya kamar yadda kun ka tambaye ni. Insha Allah yau muna rana Alhamis kenan, 20 da wata na Agusta, shekara ta 2026. Kamar yadda kun ka sani, sunana Idrisa Yakuba, wanda aka sani da Madaki cikin ƙasar ta Nijar baki ɗaya.
To mun gode, Malam Idrisa. Yau muna so ne mu yi magana dangane da abubuwan da suka faru shekaran jiya, ma'ana a can garin Sigidin, babban kamfani inda wasu ƙungiyoyi da sun ka kai hari can. Shi ne muna so in kuna iya kawo muna haskakawa cikin wannan harin da kun kawo, tunda wannan mutane da saman sunan ƙungiya sun zo. Ƙungiyar nan ko mun san shi, kuma a da kun zama cikin ƙungiyar nan, amma Allah, abinda Allah ya yi, kun gane sa akan menene ƙungiyar nan yake tafiya, kun ja da baya, kun bar wannan ƙungiya. Yau kuma mun ga sunan su ne sun fara banna cikin kasan ga namu. Wani irin haskakawa za ka iya kawo muna dangane da tafiyar su?
To madalla, dan uwana, ina yi maka godiya da wata tambaya da kai mana. To kafin dai in ce komai, ita wannan ƙungiya ta kai hari Sigidin, MPLG, to ba cikin ta ne na dauna ba, wadda muka yi zama ciki FPL ne. Daga baya ne ka san ita MPLG wannan aka kirkiro ta. To gaskiya ƙarin haske da zan yi ma al'umma.
Ta Nijar dangance da waɗannan ƙungiyoyi kaɗan shine ya kamata mu dukan mu ƴan Nijar mu mai da hankali, mu sani da cewa menene yake yana bibiyan mu, su wane ne kenan ke ganin cewa dole da ƙarhi da yaji sai sun tarwatsa mana ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya. Kamar yadda kun ka sani, waɗannan ƙungiyoyi suna hitowa suna yin ɓanna wurare mabambanta da sunan cewa tawaye ne suke yi, kuma ba ƙungiyoyin tawaye ba ne, ƙungiyoyi ne gaskiya da za mu iya kiran su na ta'addanci ko na bandanci. Tun da shi kankan shi wagga ita ƙungiya ta MPLG, wanda ke jagorantar ta Musa Ƙone ake ce mai. Musa Ƙone shi kankan shi ya sani, kuma duk wanda ya san Musa Ƙone ya sani tun ba yau ba, mutum ne wanda tare hanya ne yake yi. Duk lokacin da wasu suka ɗauko wani arziki, duk lokacin da ji wani motsi, yana ɗaukan matakai na tare hanyoyi don ya ɗauko kuma sojojin haya su je su yi ɓanna, suna sace sace sama hanyoyi, suna kwace-kwace sama hanyoyi. To yawancin waɗannan ƙungiyoyin kuma, abinda muke son mutane su sani, ba ƙungiyoyi ba ne wanda akwai su gadan-gadan cikin ƙasar mu. Ƙungiyoyi ne wanda sojojin haya ne suke ɗaukowa. Tunda kullum muna faɗi, ni abin da nake son ƴan ƙasar Nijar dukan mu mu gane, mu ƙara mai da hankali, mu ƙara ƙara goyon baya da haɗin kai mu gwamnatin mu, mu san da cewa duk waɗannan da ke zuwa su da kawo mana hari ba ƴan Nijar ba ne. Mutane ne yawanci sojojin haya ne, ƴan ta'adda ne waɗanda suke wurare mabambanta, ƙasashe makwabta, wanda ake tafi ake ɗaukowa haya, sai a zo a kawo waɗannan hare-haren cikin ƙasar mu ta Nijar. Kuma idan kun ka diba, in tawaye ta suke yi yau cikin ƙasar mu ta Nijar, bisa kan wani dalili ne ake tawaye? Babu wani dalili wanda za a ce ma gashi gadan-gadan wanda ƙasa take fuskanta wanda ake ce ma ana tawaye. Kuma duka abubuwan da suke nan suna yi, duka abubuwan da suke nan suna yi, ni na yi imani da Allah da kamar yadda ka sani, kuɗaɗe ne yawanci ake ɗauka ake basu don su je su biya ma waɗansu buƙatu. Yau mu da kai ne ke zamne wurin ga, ga a ce kana da miliyan 40 wurin ga da kake, in yanzu ka samu lambar Musa Ƙone ka kire shi, ka ce mai ga miliyan 40 ya je ya kai hari wani wuri da sunan tawaye, wallahi na yi imani da Allah da gudu zai karɓi waɗannan kuɗin ya je ya ɗauko sojojin haya ya je ya kai hare-haren da yake kai. Duk hare-haren da suke kai cikin ƙasar ta Nijar, kuɗi ne ake ba su, sa su ne ake yi, jinga suke yi da ƴan sojojin haya na ƙasashen waje, ƴan ta'adda wanda da Faransanci ake ce ma mercenaires, su ne suke jinga da su, suna tahiya suna sace-sace, suna kai hare-hare. Amma ba tawaye ba ce, ba komi ba ne abin da daga cikin shin ƙasa. Al'amari ne na ta'addanci, al'amari ne da sun ka maida shi kusan kamar kasuwanci da sata da ɗiba rayuka da suke na suke yi ma al'ummar mu ta Nijar da sojojin Nijar baki ɗaya.
Muna gode maka da wangar amsa da ka bamu. Kuma wanga mutane, abin da ya taɓa kwakwalwata da nake so kuma in kara yi maka tambayoyi a saman shi, mutane ne da sun kace a rashin tsaro ne a dakwai, dan shi ne a sun yi ƙungiya suna so a kawo tsaro, sun dai kawo bayanai iri-iri dai. To abin da bana nan ga gane, kai da kanka kai ne ga nan ga kawo tashi hankali, kun ka ce kai kukan tsaro, to wannan ya ake iya fahimtar mutane, mutane su gane menene wannan nuhi?
To ai gamsarwar da muke son mu yi ma al'ummar mu ta Nijar kenan. Idan ba ku manta ba, sun doki makamai sun je sun kai hari, kuma kamar da ka cikin maganganun su sun yi zancen rashin tsaro. Hankali ba zai taɓa kamewa ba, ba zai taɓa raida ba ka ce kai kana kishin ƙasa, ka ɗauki makami ka je ka kashe mutane, ka je ka kwashe kaya, kuma ka zo ka je ka kwashe kaya, kuma ka zo ka yi zaune.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a yanzu haka, domin a koda yaushe fatan da muke shi ne Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a cikin wannan ƙasa tamu. Haka zalika Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki akan abubuwan da suke faruwa, domin a yanzu haka mai sauraro ka san cewa tabbas idan har ba a shirya wa waɗannan 'yan ta'adda ba, to a koda yaushe za su ci gaba da kawo farmaki cikin ƙasar Nijar ɗin. Kuma a koda yaushe mai sauraro ka san cewa ba su da burin da ya wuce su ga cewa sun kawo ƙarshen ƙasar jamhuriyar Nijar.
To muna fatan kada Allah ya ba su nasara akan wannan buri nasu, domin a koda yaushe burin nasu kenan. Kuma mai sauraro, na san cewa ka san burinsu a yanzu haka ba zai cika ba, muddin dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun tsaya sun yi fafutuka wajen ganin cewa sun kare ƙasar Nijar ɗin, da kuma yadda 'yan ƙasa da dama ya kamata ce sun mara musu baya. Domin a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa idan har 'yan ƙasa suna marawa dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin baya, to tabbas ka san cewa za su aiwatar da ayyukansu cikin kwanciyar hankali, haka zalika kuma da ƙarfin gwiwa. Amma da zarar idan har 'yan ƙasa ba sa mara musu baya, to tabbas ka san cewa, mai sauraro, akwai abubuwa waɗanda za su faru waɗanda ba su kamata ba, duba da irin yadda sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suke so a yanzu haka 'yan ƙasa su ringa mara musu baya. Haka zalika shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka shi ma yana buƙatar a ringa mara mai baya akan irin ayyukan da yake kawo a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, ba sai ya kawo aiki a kushe shi ba, wadda waɗansu 'yan ƙasa a yanzu haka burinsu shine su kushe wannan ayyuka da shugaban ƙasar Nijar ɗin yake kawowa cikin ƙasar Nijar ɗin. Muna fata Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana a ƙasashenmu gaba ɗaya, amin summa amin. Kuma Allah ya mana maganin waɗannan 'yan ta'adda waɗanda a koda yaushe burinsu shine su ga cewa sun kawo ƙarshen wannan ƙasa tamu, wanda muna fatan Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana a ƙasashenmu gaba ɗaya, amin summa amin. Kuma Allah ya kare mu daga duk wani sharri waɗanda 'yan ta'adda suke shirin kawowa a waɗannan ƙasashe namu na musulmai gaba ɗaya, amin summa amin. A halin yanzu, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda aka saurari wannan bidiyo akan irin maganganun da Idris Madaki ya fito akan hare-haren da 'yan ta'adda suka shirya wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin? A yanzu haka na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda aka saurari labaran a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da tsare mana ƙasashenmu ya kuma kawo mana ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, amin summa amin. Nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa.